Masallaci kafin a tayar da sallar farilla, gashi yana son ya yi tahiyatul masjid da kuma waɗansu nafilfili. Shin tahiyatul masjid zai fara yi ko ku nafilar da yake so zai yi? Tahiyatul masjid ita ce farko ai, shine ma'anan tahiyya din. An kira ta gaisuwar masallaci saboda kamar buɗe shigo masallacin kai. Dama masallaci sunnarsa shine a shigo shi da kafar dama. In ka zo cire takalmanka sai ka fara cire kafar hagu ake fara cirewa? To kaga sai ka ɗora a kan ta dama, sai ka cire ta dama, sai kuma ka shigo da ƙafarka ta dama cikin masallaci, ka ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma fita alayya abwaba rahmatika. Saboda nan neman rahama muka zo, shi yasa an shigo ake cewa rahmatika, in za a fita kuma fadlika. Wanda ya tafi ta masallaci kuma ya tafi neman falala ne, falala kasuwa, gona, noma, kiwo, ko mai falala ne. In ko ka shigo masallaci rahama kake so, shi yasa aka bambanta. Ko a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Don Allah mala a taimaka min a faɗa min sunan littafin da akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki waɗanda suka yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu cika gemu. Wai ko Riyadu Salihina akwai ko? Ka nemi Riyadu Salihina. Kuma ai waɗannan hadisan suna nan tili a Bukhari, a Muslim, a ina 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 ne. Duk wani littafi ma dai zai kawo sunanul fitra, abubuwan da ake so mutum ya kiyaye a jikinsa, sunnonin da ake ɗabbaka su a jiki, su ne datse gashin baki da almakashi. Ka datse gashin baki kai ya tsawo ya dinga shiga cikin shayi ko kono ko kono, ka datse shi, shine sunna fitra. Ka yanke farce kai ya zako zako, sannan kuma ka cika gemu, ka bar shi ya tsawo gemu. Abdullahi dan Umar ne aka ce in ya tsawo sai ya haka ya kama, sai ya sa almakashi sai ya rage dunal qabda, in ya danka haka to sai ya yanke ragowar, sai ya gyara shi. To sai kuma gashin hammata da gashin gaba a aske su, shikenan. To kaga duk wanda ya ga wannan hadisin ai ya san a ciki akwai wafirul liha ko a cika gemu. In kuma kana son fatoyi masu zafi akan gemu, ka nemi tafa mutanen Pakistan da India. Su gemu ma yana cikin sharaɗin aure, yana cikin sharaɗin limanci, har zaɓe. Za ga in ka aske gemu sai ka shiga matsala a yankin. Don Allah mala a taimaka mun a faɗa mun. To shine dai bayanin ko?
Karamakallah, akwai wani bawan Allah yanzu wannan ɗalibin a nan yana cikin wani hali, amma ya ba da sadaka ta 5,000 a sa cikin asusu, to amma yana cikin wani hali matsanci, yana buƙatar addu'a.
To yayi kyau. Wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, don Allah malam ina son addu'a da zan yi, wani abu yana damuna. Idan mahaifina yana min magana sai kawai na ji rai na ya ɓaci, shi kuma ya gama sai na ji bana ji. To gaskiya wannan kan matsala ce. In mahaifinka yana maka magana ka saurara kai shiru, ko da baka gamsu da abin da yake faɗa ba, ka nuna alamar yarda a fili. Ko? Waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wa qul lahuma qawlan karima. Duk magana da zaka ka zabo lafazi, Allah ya ce in kana magana da iyayenka ka zaɓo lafazi mai taushi mai karamci, sai ka zaɓi lafazin, kaga wannan ba zai ji musu ciwo ba, ba zai ji musu rauni ba, ba zai taya musu da hankali ba, zai nuna mata damuwa ba. Da shi za ka yi amfani. Ku duba dai Annabi Ibrahim shine ƙarshen misali